Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da arzikin haɗuwa ta cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. Bayan cece kuce daga bangarori daban-daban na Najeriya, gwamnatin tarayyar ƙasar za ta sake nazari akan afuwar da aka wa wasu mutane da kotu ta yanke hukunci. Gwamnatin Senegal ta fitar da rahoton binciken da ta gudanar akan yadda Faransa ta yi wa dakarun ƙasar kisan gilla bayan yaƙin duniya na biyu. Faransa da Birtaniya suna sake duba kudirin samar da dakarun ƙasa da ƙasa da za su tabbatar da tsaro da zaman lafiya a Gaza. To ga labaran kamar yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta sake yin nazari a game da jerin mutane 175 da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi wa afuwa bayan kotu ta yanke musu hukunci sakamakon aikata manyan laifuka. Biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da aka yi ta yi a ɓangarori da dama. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Ministan Shari'a na ƙasar Lateef Fagbemi, wanda shine ya jagoranci kwamitin yin afuwar, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa. Ofishin babban lauyan Najeriya Fagbemi ya ce duba da ƙorafe-ƙorafen jama'ar ƙasar game da mutanen da Tinubu ya yi wa afuwa, gwamnati na sake yin nazari a kai. Haka zalika, Fagbemi ya ce babu fursunan da aka sake daga gidan gyaran hali daga cikin 175 da shugaban ƙasar ya yi wa afuwa, ko waɗanda ya yi umarnin a yi musu sassauci a hukunce-hukuncen da aka yanke musu. A makon da ya gabata ne shugaban Najeriya ya yi wa mutane 175 da suka hada da 'yan siyasa da dilolin ƙwaya da kuma waɗanda suka aikata kisan kai afuwa yayin taron majalisar kolin ƙasar da ya gudana. To sai dai matakin na Tinubu, wanda kundin tsarin mulki ne ya bashi damar hakan, ya jinyo zazzafan cece kuce da caccaka daga al'ummar ƙasar da 'yan adawa da ma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Amnesty International, musamman kan afuwar Maryam Sanda wadda ta kashe mijinta kuma kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya, amma ta zo cikin jerin mutanen da aka yi wa afuwa.
Iyalan fitaccen ɗan kishin ƙasar nan a Najeriya Sahabat Makoli sun caccaki matakin gwamnatin ƙasar na sanya sunansa a cikin jerin masu laifin da ta wa afuwa bisa amincewar shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wani taron manema labarai da suka gudanar a Lagos, wakilin iyalan Makoli kuma a tona na ƙasar Yarbawa Chief Olabode George ya ce sun gode wa shugaba Tinubu da matakin da ya ɗauka wajen tunawa da ɗan kishin ƙasar da rawar da kuma ya taka a tarihin Najeriya. Amma kuskure ne a haɗa shi da waɗanda suka aikata manyan laifuka a yi musu afuwa a lokaci guda. Ya ce marigayi Herbert Macaulay ba mai aikata manyan laifuka ba ne, hasali ma ɗan kishin ƙasa ne kuma jikan babban jagoran majami'ar Katolika watan Anglican na farko a Afirka. Ministan ƙasashen Turai da harkokin ƙasashen wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya kai ziyarar aiki Najeriya don ƙara kyautata alaƙar diflomasiyyar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Wannan ziyarar tasa ta zo ne a matsayin bibiya kan ziyarar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar Faransa a watan Nuwamban shekarar 2024. Hukumar aikin hajji ta Najeriya NAHCON ta ce hukumomin Saudiya sun rage yawan kujerun aikin hajji na Najeriya daga 95,000 zuwa 66,000. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Sara ta fitar a jiya Alhamis, ta ce hukumomin Saudiya sun sanar da NAHCON cewa wuraren kwanan mutum 66,910 ne kawai aka keɓe wa maniyatar ƙasar. Ga ƙarin bayani da ta yi wa Abdulkadir Haladu Kiyawa.
A rubuce an sanar da mu an ba mu kujera 95,000, 95,000.
95,000.
To amma da aka hau yanar gizo inda ake rajistan alhazai, to a Mashair an keɓe mana ne 66,000 da 'yan kai. Watan iya adadin abin da muka biya na wancan shekarar bara ita ce akan wannan yanar gizo na rajistar alhazai ɗin na Saudi Arabia wadda ake cewa Nusuk Masar.
Am. Na'am. Akan ce idan an ga an rage wa wata ƙasa adadin kujeru, hakan yana da nasaba da wasu batutuwa, kamar a wannan menene ya jawo haka?
Ya abin da ya jawo domin ba mu yi amfani da kujerun duka ba wancan shekarar. An ba mu 95, dubu sittin da shida ɗin nan da 'yan kai shi muka yi amfani da shi, shi yasa aka dawo mana da shi shekarar nan ma haka.
Na'am.
Fatima Sanda kenan mai magana da yawun hukumar aikin hajji ta Najeriya. Sai kuma Jamhuriyar Kamaru, inda yanzu haka kwamitin tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da kuma kidaya su ya fara aiki a yau a birnin Yaounde, yayin da duniya ta zuba ido domin ganin ɗan takarar da zai samu nasara a zaɓen.
Abokin aikinmu Umar Sani na ɗauke da rahoto daga birnin Yawunde.
A wannan Juma'ar ne kwamitin wanda ya ƙunshi ɓangarori daban-daban na al'umma ya fara zamansa domin ƙirga ɗaya bayan ɗaya dukkan kuri'un da aka kaɗa a faɗin ƙasar. Juba Amadu guda ne daga cikin waɗanda suka sanya ido a zaɓen.
Commission da aka saka shekaran jiya wanda take da hadafi na irga zaɓe kuma na bayyana wane ne fi samun kuriya. To commission in za ta soma aiki yau, ta fara tukuna yau da ƙarfe 8 suna ta irge-irge, soma irga aka soma, za a yi ratio, za a yi calculating wato kuriyan kowa da kowa.
Bayanai da na tattara sun nuna cewar dukkan mazaɓu 32,000 da ke da kwai a faɗin ƙasar sun aiko da nasu akwatunan. Lokaci ne da wannan ɗan siyasar ya amfani da shi domin kira ga magoya bayan su da su kai zuciya nesa.
To, babban saƙo na akan zaman lafiya shine ba mu son tashin hankali. Kowa ya yi ƙoƙari ya kwantar da hankalinsa, ya danne zuciyarsa, kamar yadda muke zaune muke jiran sakamako, shi ma ya jira wannan sakamakon.
Kwamitin da yana da kwanaki 6 domin gudanar da aikinsa, wanda daga bisani zai mika shi ga kotun tsarin mulki da za ta tsefe sannan ta bayyana sakamakon ƙarshe. Umar Sani daga Yawunde, RFI.
To rahotanni na cewa kamfanin mai na China CNPC ya ci gaba da fitar da ɗanyen mai da ya hauko daga sabbin rijiyoyin mai a jamhuriyar Nijar, inda ya samu sama da dalar Amurka biliyan 2 na kuɗaɗen shiga duk da takaddamar da ke tsakaninsa da jami'an gwamnatin ƙasar kan ɗaukar ƙarin ma'aikata 'yan asalin Nijar da kuma batun inganta biyan su haƙƙoƙinsu. Ga rahoton da Hamis Sale haɗa mana.
Wasu majiyoyi da ke da masaniya kan lamarin sun ce kamfanin man na China ya shafe watanni yana tattaunawa da gwamnatin Nijar domin kawo ƙarshen matsalolin nasu, bayan da aka kori wasu manyan jami'an kamfanin uku a watan Maris ɗin da ya gabata, sakamakon ratar albashi da ke tsakanin ma'aikatan kamfanin 'yan Nijar da kuma 'yan ƙasar China. Sai dai duk da waccan takaddamar, kamfanin na CNPC ya ci gaba da haƙo mai a rijiyoyin mai da ke Agadem, wanda yanzu haka yake haƙo ganga 90,000 a kowace rana, kuma ake fitar da shi ta bututunsa da ya shimfiɗa zuwa tashar ruwa ta Kwatano a ƙasar Benin. Kamfanin na CNPC ne ya mallaki kashi 65 na rijiyoyin mai da ke yankin Agadem, sai kuma kamfanin mai na Taiwan CPC shi ma da ya mallaki kashi 20, yayin da gwamnatin Nijar ta mallaki sauran kashi 15 ɗin. A shekarar 2021 ne dai kamfanin na CNPC ya fara haƙo mai a Agadem da ke kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin yarjejeniyar da suka cimma tsakaninsa da gwamnatin farar hula ta wancan lokaci.
Rahoton wani bincike da ƙungiyar da ke yaƙi da aikata mugan laifuka ta Global Initiative Against Transnational Organized Crime ta fitar a jiya Alhamis ya ce mayaƙan kamfanin sojin hayar Wagner sun aikata mugan laifuka ta wajen amfani da makaman sojin Mali. Rahoton ya ce dakarun Wagner sun sauka a Mali ne da ba tare da makamai ba, inda suka riƙa amfani da waɗanda suka ƙwace daga 'yan ta'adda ko kuma a wasu lokutan su sace daga makaman Mali. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Senegal ta fitar da rahoto a game da yadda Faransa ta aikata kisan kiyashi a ƙasar bayan yaƙin duniya na biyu, duk da irin yadda dakarun ƙasar kenan suka bata gudunmawa a yaƙin. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
An gabatar da rahoton binciken ne kan kisan kiyashi mafi muni da Faransa ta aikata a Senegal zamanin mulkin mallaka ga shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye. Kundin binciken, wanda ba a bayyana cikakken abin da ya kunsa ba, na da nufin fitar da bayanai daga shekarar 1944 game da yadda sojojin Faransa suka aikata kisan kare dangi kan dakarun na Afirka waɗanda suka taimaka musu a yaƙin duniya na biyu. Yayin karɓar rahoton, shugaba Faye ya sanar da cewa wannan bincike ya buɗe hanyar fito da bayanan gaskiya waɗanda aka tattara daga rahotanni daga Senegal da Faransa. Duk da cewa mafi yawan waɗanda suka aikata kisan sun mutu kuma Faransa ta kawo ƙarshen mulkin mallakar da ta yi a yammacin Afirka, amma binciken zai bayar da damar neman a biya diyyar ran mutanen da aka kashe. Bayanai sun tabbatar da cewa a wancan lokaci ɗaruruwan dakarun Afirka waɗanda suka taimaka wa Faransa sun nemi a biya su ladan aikinsu, wanda daga nan ne ƙasar ta ga bayan su.
Sai kuma Madagascar, inda Kanar Michael Randrianirina ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin sabon shugaban gwamnatin sojin Madagascar bayan da ya jagoranci hamɓarar da shugaba Andry Rajoelina biyo bayan zanga-zangar da matasa suka gudanar a babban birnin ƙasar Antananarivo, inda ya shaida wa manema labarai cewa ba juyin mulki ya yi ba. Yayin bikin rantsar da shi da aka gudanar a babbar kotun ƙasar, Randrianirina ya sha alwashin yin bakin ƙoƙarinsa wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansa a matsayinsa na shugaban Madagascar. Shugaba William Ruto na Kenya ya jagoranci jana'izar tsohon firaministan ƙasar Raila Amolo Odinga, wanda ya rasu a ranar Laraba da ta gabata a wani asibiti da ke India inda yake jinya. A jawabin da Ruto ya gabatar a wajen jana'izar da ta samu halartar ɗaruruwan mutane daga ciki da wajen ƙasar a filin wasa na Nyayo da ke birnin Nairobi, ya bayyana mamacin a matsayin uba da ya tsayu kan gaskiya ya kuma hidimta wa jama'arsa. Ga dai kaɗan daga jawabin nasa.
Baba has finished his race. He has kept the faith. He has served his
Baba tasa ta ƙare, ya tsaya kan gaskiya, ya yi wa jama'arsa hidima. Muna addu'a ga Maɗaukakin Sarki cewa ƙasar da Honorable Raila ya yi wa hidima ba gajiyawa da ta rungume shi da alkhairi. Al'ummar da ya sadaukar da rayuwarsa gare ta domin ci gaba ta tuna da shi har abada. Sannan al'ummar da ya yi wa gwagwarmaya su yi ƙoƙarin cimma burinsa. Ya ku jama'a maza da mata, ya ku 'yan ƙasa, idan mutum mai kima irin Baba, jigo wajen kishin ƙasa, mai son gyaran ƙasa, mai hangen nesa, mai yi wa jama'a hidima, wanda yake tamkar bango ne ya faɗi a gare mu, sai a bar mu cikin firgicin rayuwa mai tsananin gaske. Kuma a cikin irin wannan yanayi na ƙunci, dole mu daure mu tambaye kanmu, daga ina za mu sake samun wani irin sa?
We are rightly bound to ask, from where shall another like him rise?
Fassaran kalaman shugaban Kenya William Ruto. Ana sauraron labaran ne dai har yanzu daga nan sashen Hausa da Radio France International. Ƙasashen Faransa da Birtaniya da haɗin gwiwar Amurka na aiki tare don tabbatar da kudirinsu gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan fatan samar da dakarun ƙasashe daban-daban a Gaza da nufin wanzar da zaman lafiya a yankin wanda ya fama da yaƙin shekaru 2. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta sanar da cewa cikin kwanaki kaɗan masu zuwa za a daddale wannan batu da nufin daidaita lamura a zirin na Gaza ta hanyar girke dakaru daga ƙasashe daban-daban bayan yarjejeniyar zaman lafiyar da Amurka ta samar da ta kawo ƙarshen yaƙin shekaru 2 tsakanin Hamas da Isra'ila. Ministan wajen Faransar Pascal Confavreux ya bayyana cewa tabbas akwai buƙatar amfani da wata runduna mai ƙarfi wajen tabbatar da zaman lafiya a Gaza tare da bin dokokin ƙasa da ƙasa. A cewarsa, Faransa na aiki kafaɗa da kafaɗa da manyan ƙasashen duniya wajen samar da wannan runduna bisa jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma su kansu ƙasashen Amurka da Birtaniya za su gabatar da wannan ƙuduri a nan gaba. Bayanai na nuna cewa Donald Trump na Amurka yanzu haka na tattaunawa da wasu ƙasashe don bayar da gudunmawa wajen girke dakarunsu a Gaza. Cikin waɗannan ƙasashe kuwa har da Indonesia da haɗaɗɗe daular Larabawa, kana Masar da Qatar da kuma Azerbaijan. Wasu bayanai na daban sun ce tuni Indonesia ta amince da girke dakaru 20,000 a cikin Gaza don tabbatar da zaman lafiya.
To a gaida Azima. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarun ƙasar sun karɓe iko da ƙarin wasu ƙauyuka uku a gabashin Ukraine a yau Juma'a. Lamarin da ke zuwa a daidai lokacin da shugaba Volodymyr Zelensky ya mika buƙatar gudunmuwar makamai ga shugaban Amurka Donald Trump gabanin ganawarsa da Vladimir Putin na Rasha a Budapest da ƙasar Bulgaria. Garuruwan da ma'aikatar tsaron ta Rasha ta ce dakarun ƙasar sun ƙwace iko da su dai su ne Pryvillia na yankin Dnipropetrovsk, sai kuma Pishan da kuma Tiki a yankin Kharkiv. Venezuela ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ayyana mummunan harin da Amurka ta kai kan jiragen ruwa a gaɓar tekunta a matsayin saɓa dokar ƙasa da ƙasa, kana ta fitar da sanarwar da ke jaddada ƙasar a matsayin mai cikakkiyar 'yanci.
A wata wasiƙa da ta aikewa ko kuma da ya aikewa kwamitin sulhu na majalisar, jakadan Venezuela a Majalisar Ɗinkin Duniya Samuel Moncada ya zargi Amurka da kisan akalla mutane 27 a har-haren da ta kai kan jiragen ruwa mai ɗaukar fararen hula. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi umarnin dakarun ƙasar su gudanar da sintiri a gaɓar ruwan kudancin Caribbean waɗanda ya bayyana a matsayin akan waɗanda ya bayyana a matsayin gungun masu safarar muggan ƙwayoyi. Labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International.